Cikin Yahuda babu wannan. Yahuda kowa ka gani ɗan iskan kanshi ne, addinin kanshi yake. Zai je ya tsaya wurin da suke ƙarya suna cewa haikalu Dawud, ya je girgiza kanshi kawai, girgiza kanshi ya gaba. Bai yadda wani ɗan iska ya tara shi a gaba ya mai haleluya a gaba shi kuma ya ansa ba. Kowa zaman kanshi yake a addinin, babu kisis. Ba shegen da zaka samu ya zauna a masallaci yana kuka yana tsoron Allah. Ina ruwan shi da Allah? Can kuwa Yahuda, Kiristoci suna da kisis, suna da ruhuban. Ma'ana ba Yahude suna ne kawai na addinin, amma babu wani abu a cikin addinin. To don haka wancan ɗan tsoron Allah da Kirista zai zauna yana azumi, dry fasting, ba ci ba sha wata 3, to yana sa mishi tsoron Allah da tausayi. Wancan kwaɗan iska ba abin da ya shafe shi. Don haka sai Allah ya haɗa shi da arna waɗanda su ma ba abin da ya dame su. In suka samu kare, yadda za su ci naman kare haka za su ci na tinkiya. Malam, ka fahimta tukuna?
Eh malam, na fahimta, sai dai dan abin da ya dan shige mu malam da yasa ne wannan tambayar. Saboda ana magana ne akan aƙida ta ɓangaren imani.
Na'am.
To sai ina ganin malam da kamata ya ware wancan kismin daban, domin watan imanin da Ahlus Sunna Salafiyun suka yi ya sha bamban da wannan na mushabbiha.
A'a, to ai baka fahimci a nan ba kuma. Yanzu nan ba yana magana ba ne a babin imani, yana magana ne a babin siyasa. Babin siyasa dangane da ayoyin sifat. Don haka ba ku manta ba, tun farko sai na ce da ya tashi sai ya dubi musulmi gaba ɗaya. In ba haka ba, cikin kashi shida ɗin ai biyar duk lalatattu ne. To ashe ma bai kamata a shigo da wancan kashi ɗayan tare da su ba. Amma biyar duka lalatattu ne, ɗaya na gari ne. To amma da ya tashi sai ya haɗa su. Ai ana duban siyasar musulunci, me musulmi suka ce dangane da ayoyi da hadisan sifat. Sai ce guda biyu sun haɗu akan gudanar da su yadda suke, sai dai su ma da suka je sai suka rabu. Wannan ya ce a gudanar da su yadda suke, a tsarkake Allah daga kama da halittu. Wannan kuma ya ce a gudanar da su yadda suke, amma a kwatanta Allah da halittu. To kaji inda aka rabu, amma da farko fa an taho tare. To a nan ba taƙasimi ne al'imani ba. In ka so za ka iya cewa taƙasimi ne mantiki kawai, tunda muna magana akan mantiq, taqsim ne al-mantiki kawai. Ɗaya kenan. To dubi kuma da ya zo sai ya sake cewa kashi biyu waɗanda su kuma suka haɗu daga cikin waɗancan kashin su ne waɗanda suka ce waɗannan ayoyin in an zo da waɗannan hadisan a yi tawilinsu. Kun ga su ma sun haɗu akan me? A yi tawilinsu. Waɗancan sun ce a gudanar da su. To ya za a gudanar da su ɗin? A zahirinsu. Waɗannan suka ce a yi tawilinsu. To ya za a yi tawilinsu ɗin? Waɗannan suka ce dukkan siffar da ta zo habariya wadda take in a jikin halittu take.
Wato yana daga cikin abin da yasa aka halaka wa'inda suka gabace ku, su ne Yahudawa kenan. Shine Annabi ya ce kasratu masailihim, yawan tambayoyinsu. Babu wa'inda suka tsananta wa Allah tambaya irin Yahudawa. Sun tsananta kuma tambaya ta ƙurama. Wa qalu lan nu'mina laka hatta me nara Allah jahara. Tun daga tambaya game da kisa da aka yi, wani mutum aka samu kisan kai aka yi, sai aka rasa waye kisan a cikin Yahudawa. To kuma ba zai yiwu fa a gane wanda ya kisan ba yanzu, suna so sai shi wanda aka kashe ya tashi ya ba da labarin wanda ya kashe shi. Kaga inda rigimar ta fara, wanda aka kashe ya tashi ya ba da labarin wanda suka kashe shi. To shine sai aka ɗunguma aka tafi wajen wa? Annabi Musa. Ana zuwa wajen Annabi Musa sai ce inna Allah ya amurkum an tazbahu me baqara. Allah ya ce ku je ku yanka saniya.
Ba an gama ba? A lokacin da aka ce su je su yanka saniya, kowace suka yanka ta yi. Kowace irin saniya ce, ko baka ce ko fara ne, ai kawai Allah cewa ya ku je ku yanka saniya. A antum a'lamu amillah? Ko kun fi Allah sanin wace za a yanka ne? In yana son wata kala ce ai zai faɗa bakinsa, amma sai ce ku je kawai ku yanka saniya. Sai suka ce to wace iri? To kaga tambaya ta farko kenan, wace kala? To daga nan sai Allah ya fara ba su wahala. Ai innaha baqaratun safara faqi'un launuha tasurru nazirin. Haka dai aka yi ta zuwa malam, da ƙyar suka samu wannan kalar safra, ita ce yellow. Kai ka taba ganin yellow saniya? Allah ce to yellow za ku yanka. Suka zaga ba su same ta ba, suke ta duddubawa, da ƙyar suka same ta a hannun wani makiyayi. Na taba ganin ta sau ɗaya amma a hoto. Da ƙyar kuma da suka siye ta, sun siye ta da kuɗi mai yawa, sai da suka tara kuɗi masu yawa. Shi yasa da kaji da suka zo yanka ta, ai sai kaji Allah ya ce fazabahu ha, sai Allah ya ce wa ma kadu yaf'alu. Sai suka yanka ta, sai suka ji dama ba su yanka ta ba, saboda kuɗin da suka siya sun kashe kuɗi da yawa, sun sha wahala. Ka san abin da ka sha wahala sosai sai ka riƙa ji kamar ba kar ka taba shi. Shine Allah ya ce sai suka yanka ta, wa ma kadu yaf'alu, sai da suka ji dama kar su yanka ta. To daga nan sai Allah ya ce idan suka yanka ta, Allah ya ce fadribuhu bi ba'dihha, ku bigi wannan gawar mutumin da shashen bikin dabba, kuna bugansa zai tashi ya gaya muku wa ya kashe shi. Kawai suna yanka dabba sai suka bugi wannan mutumin da shashin dabba, kawai sai miƙe. Iko na Allah kenan. Suka ce wa ya kashe ka? Ya ce wane, kuma ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Yana gama sai ya koma. To ai abin buƙata ta biya. Amma muhallin shahid din a nan, tambayoyin da suke ta yi, tambayoyin da suka ta yi, wannan bai ishe su ba. Suka ce lan nu'mina laka, lan nasbira ala ta'amin wahid. Musa, ba mu yadda da abinci ɗaya ba, saboda ba sa noma, saboda gatar da Allah ya musu. Yasa wani kirista na ga ya turo min wani rubutu yana cewa wa muna cewa mu ne al'umma annabi Muhammad ita ce mafi darajar al'umma. Sai yanko min wata aya da Allah yake cewa ya bani Isra'ila zkuru ni'matallahi alaikum wa anni faddaltukum ala alalamin, na fifita ku akan talikai gaba ɗaya. To ai gashi na Allah ya nuna cewa mutanen Yahudawa nan ne da muke ki sun fi kowa. Gashi Allah ya faɗa a Qur'ani. Ka gani shi bai zo wajen gaban malamai yayi karatun ba. Yanzu wani ai labari Allah yake bayarwa. A wancan lokacin ba al'umma masu daraja irin wa Yahudawa, wannan gaskiya ne. Saboda duk mafi yawancin su ƴaƴan wane ne? Annabawa ne. Ij'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan me. Yayin da aka sanya ku suka zama masu mulki, masu mulki da yawa, da annabawa a cikin ku suka fito. Kuma na ba ku abubuwa da yawa wanda ban taɓa ba wasu al'umma kafin ku ba, kafin su. To amma zuwan Annabi Muhammad, darajarsa da darajar al'ummarsa ya kera ta Yahudawa. To daga nan suka ce ba za su yarda da abinci ɗaya ba, a sako musu da abinci, a ba su dama su je su yi noma. Tunda da abincin da Allah yake ba su daga sama ne, tsuntsu ga shashi da kuma man as-salwa, alman was-salwa, gashasshiyar salwa da kuma alman. Alman ɗin nan shine kaman wani zuma haka, yana kama da zuma, shine alman, ita suke sha. Ba sa noma, suna cin abinci lafiya lau. Amma suka ce ba za su yi haƙuri ba, su dai gaskiya gwamma a ba su su noma, yafi daɗi, yafi kyau. Shi da Allah ce ihbidu Misra fa inna lakum ma sa'altum. Allah ce to shikenan, ku shiga Misra, abin da kuka roka an ba ku, je ku yi noman. Allah ya ce daga nan wa duribat alaihimul zillatu wal maskana. Allah ya ce daga nan muka jefa musu wulakanci da tabewa da tozarci, sai da suka yi dasan sanin abin da suka yi.
Wannan bai ishe su ba. Faktara Musa 70 rajula limiqatina. Annabi Musa ya zaɓi mutane 70, aka tafi miƙati. Wayannan da Yahudawa da kake ji, an je za a yi magana da Allah. Sun je Allah na magana, suna jin magana Allah, amma ba su ga Allah ba, amma suna jin muryar Allah. Amma ƙarshe mai suka ce? Lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Kai Musa fa, ba za mu yarda da kai ba yanzu, Ubangiji ya sako a gan shi mana. Allah ya ce suna faɗin wannan, fa akhazatuhum as-sa'iqa, sai kawai tsawa ta kama su, duk sai suka faɗi suka mutu. Sai tsawa ya kama su, sai suka faɗi suka mutu. Malam, ni'ima ta Ubangiji, duk suka mutu. Annabi Musa sai ya hau kuka, ya ce to Allah, a hakan ma ya aka kare, idan na koma in ce musu, in ce wa Bani Isra'ila me dama ni Musa na yi bakin jini a cikinsu, in koma kuma in ce sun mutu, ai akwai matsala. Sai Allah ya ce summa ba'asnakum min ba'di mautikum. Allah ya ce to ku tashi. Kaga iko ta me duka kenan. Waye sai wannan ba Allah ba? Mutum ya mutu, Allah ya ce ya tashi. Allah ya ce sai muka raya ku bayan kun mutu. Allah ya ce la'allakum tashkurun, ko muga za ku gode ko ba za ku gode ba. Dan Allah, wa aka taba wannan ba Bani Isra'ila ba? Kai, wace al'umma ne mutum ya mutu aka tayar da shi in ba Bani Isra'ila ba? Ke yasa Allah ya musu abubuwa da yawa, gata kala kala sun samu. To su ne suka dinga tambayoyi, shine Annabi ya ce sai aka halaka su saboda yawan wa tambayoyi da suke yi, amma tambayoyin marasa ma'ana, sai su yi tambayar da ba zai taimake su ba. Kaga su da Sara ba a same su, amma Yahuda su aka samu da wannan. To a nan wajen kasratu masailihim, wanda yake yafidu tahrimu kasratu su'al, li'annahu yatadammana at-ta'annut, saboda yawan tambayoyi yana nuna taurin kai da ta'annuti. Mutum da yake da yawan tambaya ba yana nufin neman gaskiya ba ne. Da haka akwai nau'in tambayar da mutum zai baya bukatan amsa. To me yasa za a ba shi amsa? Saboda ba wai yana tambaya ba ne don ya sami ilimi, yana tambaya ne don jidali. Dan haka ko ka ba shi amsa ba zai yadda ba. Yanzu wani ne yake cewa wai malam, ka bani aya a cikin Qur'ani da ya nuna, Kirista ne, da ya nuna cewa in an zagi annabi a kashe wanda ya zagi annabi. Da zan bashi wani ansa, sai na fasa. Sai na ce to kai ka nuna min aya a cikin Bible da ya nuna ka zagi annabi. Shikenan, an kaga an yi wanwa. Idan ka kawo aya da ya nuna ka yi zagin, sai mu kama aya da ya nuna a kashe ka. Kaga yanzu wannan tambayar da ya ba dan neman ilimi ba ne. To ya yake bukatan aya bayan bai yarda da Qur'anin ba? To wace mutumin da bai yarda da Qur'anin ba, bai yarda da Annabi Muhammad din da aka aiko ba, to me yasa zai ce ka kawo mai aya? To ayar ta mece ce? Ta jidali kenan. Kaga baya buƙatar amsa, sai dai ka mai tambaya kan tambaya. A to kawo ayar da ya ce a kashe wanda ya zagi annabi. To kai kawo ayar da ya ce ka zagi wanda ya zagi annabi. To kaga babu. Kaga ilzami kenan. Tunda babu, to kaga ya nuna haramun ne kai. In kayi, to ka saba mai ne kenan addininka. Ka saba wa addininka. Da haka addininka na farko ma zai fara hukunta ka kafin mu hukunta ka kenan. Kaga hukuncin biyu ne akan ka. Ga hukuncin addininka saboda ka saba wa addininka dan bai maka umarni kai haka ba. Sannan ga hukuncin mu kuma ka keta red line namu. To shi yasa irin waɗannan ba sa buƙatar. Amma akwai wanda zai zo ya maka tambaya da gaskiya, sai ka zauna ka bashi amsa da ya nema. Shine waqtilafuhum ala anbiya'ihim, suna yawan saba wa annabawansu ta fuskan jayayya da kuma saba wa umarnin da aka musu. Sai Allah ya ce falyahzaril ladzina yukhalifuna me an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wa'inda suke saba wa al'amarin Ubangiji su ji tsoro fa kar fitina ta same su ko kuma wata azaba mai tsanani daga Allah ta shafe su. Abin nufi, kaga duk wanda ya saba wa umarnin Allah to jira bala'i. Malam, ba a saba wa Allah a zauna lafiya. Yasa malam, in ka san kana sabo, to ka yawaita istighfari dan kamun Allah ya kusa.
Amma idan ka yawaita istighfari, to kaga yana nufin cewa zaka samu mafita kafin Allah ya kama ka. Wannan istighfarin zai sassauta fushin Ubangiji. Malam, mutanen kirki da mutanen banza bambancin su ɗaya ne ba. Ba wani bambancin, bambancin ƙwaya ɗaya ne. Da mutumin banza da mutumin kirki duka suna saban Allah. Akwai bambancin mutanen kirki wajen sabawa Allah. Su sun yadda in sun sabawa Allah su yi istighfari. Na biyu, sun yadda da laifin da suka yi ba daidai ba ne, sun amsa laifinsu. Na uku kuma, ba su yadda wani ya ga suna laifin ba. To kaji bambancin sabon mutumin kirki da kuma sabon mutumin banza. Domin shi mutumin banza, na farko bai dai istighfari ba dan ya riga ya yanke shawarar tafiya wuta. Na biyu, bai ma yadda shi mai laifi bai amsa laifinsa ba, dan da ya amsa laifinsa da zai fara shirin tuba. Na uku kuma, ya riga ya shelanta yaƙi da Allah, dan ya fito da laifin fili, kowa na gari, yana ma alfahari da kayansa. To kaga bambancin mutanen banza kenan da mutanen kirki. Haka Ibn al-Qayyim ya faɗa, ya ce saboda su mutanen kirki da wahala ka hango su suna laifi, amma ba wai yana nufin ba sa yi ba ne, amma su suna suturcewa su kuma nemi gafara. To kuma sai Allah ya gafarta musu, shi da yake Allah mai jin kai ne. Kayi laifi ba wanda ya sani, kuma ya gafarta maka ba wanda ya sani. Waye kai Allah? Waye kai Allah rufin asiri? Kayi laifi bai bari kowa ya sani ba, sannan ya gafarta maka bai bari kowa ya sani ba. Wallahi ba wanda yake da wannan halacci in ba Allah ba. To yanzu Allah yana da afwa, Allah yana da gafara, Allah yana da jin kai, Allah yana da wato afuwa. Dukkansu kuma kowa da aikinsa. Akwai bambanci Allah ya yafe maka, akwai bambanci Allah ya gafarta maka, akwai bambanci da Allah ya ma rahama. Duka suna da bambanci. Idan Allah ya ce ya gafarta maka, shine ya kawar da kai, ba wai laifin ya tafi ba ne, laifin na nan, amma sai Allah ya kawar da kai a kansa. Shi kuma Allah ya ma afuwa gaba ɗaya ne aka share shi kamar baka taɓa yi ba. Shine afuwa. Shine Allah ya maka afuwa, laifin ma kwata-kwata ko alaman shi babu. Istighfari kuma Allah yana kallon laifin amma sai kawar da kai, sai kamar bai san kaya ba. Idan domin da zai sa ma ido zaka halaka. Gafurur rahim kenan. A wasu lokuta ma ko idan shedan ya tunzura mutum yayi wani laifi, sai ya zama mashi alheri ma. Ko ka gane? Saboda tausayin Allah ga bawa, sai shedan ya tunzura ka kai laifi, kana gama laifin shi kuma Allah sai ya sa ma nadama. Kana yana sa ma nadama, kai kuma sai kai gafara ka tuba, kuma sai ya yafe maka. Wannan alaƙar mumuni da Allah kenan. Sai kaga komawa da mutum zai ga Allah ashaddu ma kana alaihi, fiye da ma yadda yake a baya. Ko kuma yanzu abin da kyau, fiye da yadda yake a baya, sai ya dawo ko ya bi Allah, ya dawo ya yanzu da wani ya kira na waya yake cewa wani kes ne ya faru, sai aka yi min tambaya game da ya kes ɗin yake. Yana da bata ne, zai kara aure, ta ce ba ta yarda ba, ta yi ta bala'i. Ya ce ya sa ta a makaranta ta je sama da shekara 20 ta yi zuwa ya ta koyi karatu. Abubuwa ya ce ta'annuti kala kala, ya ce ya je kara auren shi, ya ce bala'i kala kala. Shikenan wata rana a cikin bincikensa sai ya gano tana da kwarto a shi. Allah ya taimaka sai ka gane ai, sai ya kama ta. Daga baya sai ta dawo ta yi la'asar, jikinta ya sanyi. Shi kuma ya ce ba zai taɓa gaya wa kowa ba. Kaga matakin farko da ya ɗauka kenan, saboda suna da yara. Idan ya tona mata asiri, ai ƴaƴansa ya tona wa asiri. Na ce wannan ya yi hikima. Na biyu, ta nemi yafiyan shi, ya ce ya yafe. Ya ce bai ma faɗa mata ta koma islamiyya ba, da kanta ta koma. Ya ce biyayya kan ma yanzu ba sai ya nema ba, sau da ƙafa take bin shi. Saboda me?
Wancan laifin da ta yi. Haka wani laifin ma an kai sai ya zama sanadi nawa. Shi in Allah yana son ka da rama sai ya dawo da kai gaba ɗaya. Saboda me? Wani abin kar ya zama damuwa. To suna saba wa annabawansu. To a nan da aka yi tambaya, dama tambaya haramun ne? Ba haramun ba ne ka yi tambaya. Duk abin da ya shige ma duhu, kana da daman ka yi tambaya a kansa domin a baka ƙarin jawabi a kansa. Amma tambayoyin da ba su da amfani shine aka ce haramun. Amma sahabbai sun tattambi manzon Allah, Qur'ani kuma ya haikaito, dan daga cikin tambayar sun ce wa yas'alunaka anil khamri wal maisir. Allah ya ce suna tambaya ka game da giya da caca. Qul fihima ithmun kabir. Allah ya ce ka gaya musu akwai laifi babba a ciki. Wa yas'alunaka anil mahid. Sun zo suna tambayan ka game da mace da take haila, me hukuncinta? Sai Allah ya ce fa'tazilun nisaa fil mahid. Eh, qul huwa aza. Allah ya ce ka ce musu haila cuta ne. Fa'tazilun nisaa me fil mahid. Wa yas'alunaka anil ahilla, suna tambayan ka game da jaririn wata. Sai Allah ce kul, ka gaya musu huwa mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Ka gaya musu wannan jaririn wata wato lokaci ne da Allah ya tsara wa mutane suke irgan kwanuka da shi. Ya sake tambaya cewa yas'alunaka anil yatama, suna tambayan ka game da labarin marayu. Nan ma Allah ya ba su ansa, Allah ya ce qul islahu lahum khair. Tambayoyi da yawa suna cikin Qur'ani. Sahabbai sai su zo su yi wa annabi tambaya, wani lokaci sai ya shiru ya ba su ansa, daga baya idan ya samu wahayi. A inda wani sahabi wani tambayar da ta yi kama da wancan nan, sai annabi ya kwabe shi. Sai ce annabi ya ce ku yi aikin hajji duk shekara, ku je aikin hajji. Sai wani ya ce ya Rasulullah, duk shekara? Sai ran annabi ya ɓaci. Annabi ya ce da na ce duk shekara to da ka jawa dukkan al'umma, da ya zama wajibi duk shekara kowa sai ya je aikin hajji. Amma idan ka je so ɗaya, annabi ya ce alhajju marra, yin hajji so ɗaya ne, sauran ya zama nafila. Lokaci ya gabato. To duk wa'annan suna daga cikin al'amura da ya shafi wa tambayoyi da wasu ke, kamar yadda wani zai tambayi manzo Allah ya ce ya Rasulullah, ina babana yake, a wuta yake ko a aljanna? Ya riga ya rasu lokacin zamanin mashirkai ne. Annabi ya ce yana wuta. To kaga tambaya bata yi amfani ba. Kaga da yayi shiru, sai sa Allah ya ce la tasalu an ashiya in tubda lakum me tasukum. Allah ya ce ku daina yawan tambayoyi, ɗaya da in an zo an bayyana muku ma'anansu to zai ɓata muku rai. Yasa ko mafarki kai ka daina yawan tambayan fassaranta. In a ranka ko in kaga kai mafarki mai kyau, to alhamdulillah, ka je kai ta addu'a Allah ya tabbatar. In sharri ne kan ma kai tambayan fassara, kai ta addu'a Allah ya kiyaye. In ka je ka nemi wata fassara aka fassara maka, to sai ta tabbata. Allah ya kiyaye. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da kai kuskure Allah ya faɗi kuma kida. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akwai tambayoyi ne?